Barkanmu da sake saduwa da ku a shirin namu na labarun crypto a yau. A yau Crypto Solutions ta kuma sundumawa sundum cikin duniyar crypto, kuma ta ɗauko muku wasu muhimman kanun labarai. Da fatan za ku saurari wannan labaru har zuwa ƙarshe saboda samun ƙarin wato ilimi dangane da abubuwan da ya shafi a crypto a yau. To a yau dai za mu fara ne da jarida ta Cointelegraph. Cointelegraph dai ta wallafa cewa wato crypto.com dai a yau ta yi bincike, ta gano cewa ta tura ma wato wani, ko a ce wata, kimanin wato dala wato miliyan 10.5 a matsayin dala 100 da ya kamata su tura mata, wanda yanzu haka dai wannan batu yana kotu. Har yanzu dai muna gidan jarida ta Cointelegraph, wanda ta wallafa cewa a yanzu haka ga duk wanda yake so ya wato ga yanayin da wato Ukraine take ciki, ko ƙasar wato Afirka ko Costa Rica dai, a yanzu wato manyan kamfanoni a duniya suna nan suna ta gina wannan metaverse ɗin, wanda zai ba mutane dama ya zama ka shiga ciki kuma ka ganka kaman kana wannan garurukan. Wannan gaskiya ba ƙaramin ci gaba ne ga wato manhaja ta metaverse. Har yanzu dai muna gidan jarida ta Cointelegraph, wanda ta ƙara wallafa cewa wato ƙasar Russia dai tana ƙoƙari, ko a ce tana yunƙurin fara amfani da wato cryptocurrency yayin wato shigo da kayayyakin. Wannan haka Prime Minister Mikhail Mishustin ya faɗi. Ƙasar Argentina dai tana ta wato yunƙuri, ko mu ce a yanzu haka ma tana kan gaba wajen karɓan abubuwan da suka shafi cryptocurrency, kamar yadda aka wallafa a Cointelegraph cewa mazauna wato garin Mendoza a yanzu haka za su iya biyan dukkan wani abu da ya shafi kuɗaɗen gwamnati da ma har da kuɗin haraji da kuɗin yanar gizo, wato cryptocurrency kenan. Daga nan muka kuma sunduma cikin wato gidan jarida ta Bitcoin News. Bitcoin News dai ta wallafa cewa wannan token ɗin mai suna Flow a yau dai ta yi hauhawa har da wato kimanin kaso 12 cikin 100, wato 12% kenan. Hakanan Atom ma tana nan tana ta hauhawa. Har yanzu dai muna gidan jaridan nan dai ta Bitcoin News, wanda ta wallafa cewa BTC dai a yau ta wato koma baya, kuma a yanzu haka dai ana ta hadadanta dai a kimanin dala ƙasa da dala 20,000. To daga nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu da wannan labari daga Bitcoin News, wanda ta wallafa cewa India da Pakistan dai suna kan gaba wajen wato yawan mutanen da suke hadadan crypto. India tana da mutane kimanin miliyan 27.4, kuma Pakistan tana da mutane miliyan 26.4 da suke hada-hadan crypto a duniya. To da fatan dai kun ji daɗin labaran namu, kar ku manta ku mana subscribe,